Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. أمرا من عند
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إنا كنا منذرين أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. Wato saukar da wannan alkur'ani muna yin gargaɗi da shi, alkur'ani nan mai girma wanda kuka ji lokacin saukarsa fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fi amri kullu amrin Hakim. Kowane lamari a wannan dare aka shirya komai da komai. Amran min indina inna kunna mursilina rahmatan, wato umurni daga gare mu, inna mu kunna mursilin, inji Allah. Allah ne yake magana da nunul azamati, mu wato shi kadai ne da girmansa. Inna kunna mursilina, muna masu aikan rahmatan, rahma daga Allah Ubangijinka.
Rahmatan min rabbik innahu huwas samiul alim.
Rahmatan min rabbik innahu huwas samiul alim. Muna aiko da rahama daga Allah Ubangijinka. Allah din ne yake magana, yake cewa Allah Ubangijinka ya juyo da magana wajen khidaba kenan. Rahmatan min rabbik innahu, shi Allah huwa shine as-sami'ul alim, mai jin komai da komai, al-alim masanin komai da komai.
Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin.
Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Rabbuka ɗin nan, Ubangijinka ɗin nan shine rabbus samawati wal ardi, ubangijin sammai da kasai kenan, wama bainahuma, da abin da yake tsakanin sammai da kasai. Rabbus samawati wal ardi ma bainahuma in kuntum muqinina. Ya ku waɗanda ake magana da ku, mutanen Makka ko kuma dukkan kafiran duniya, dukkan mutanen duniya, ku tabbata a cikin yaƙini, wato ku tabbata a cikin yaƙini Allah shine ubangijin sammai da kasai. Ko da yake ba taɓa yin jayayya a cikin wannan ba, ana jayayya cikin aikan manzanni, kafirai su ce ba su yarda ba. Ana jayayya cikin an mutu za a tashi, kafirai su ba su yarda ba. Amma ba taɓa jayayyan sama da ƙasa akwai wanda ya taɓa yin su ban da Allah. Kowa aka tambaya zan ce sama da ƙasa Allah ne ya yi su. Sai dai mutanen nature wanda aka kulle su a cikin halitta su ne suke cewa nature take yin abubuwa. Amma sauran kafirai duk sun tabbata Allah shine mai sama, shine mai ƙasa, shi yayi kowa, shi yayi su. Ba za su bauta masa ba ne saboda su gada ba, dodo suka gada.
La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin.
La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit. Babu bauta da gaskiya da cancanta, yuhyi shine mai rayawa, wa yumit shine mai kashewa. La ilaha illa huwa yumit rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin shine Ubangijinku ku wanda ake magana da ku, wa rabbu abaikum shine ubangijin iyayenku da kakanninku al-awwalina na farko. Rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin huwa allazi yumitu, shine mai rayawa, shine mai kashewa shi kadai.
Bal hum fi shakkin yal'abun.
Bal hum fi shakkin yal'abun. Bar wannan magana, su kafiran Makka suna cikin shakkar cewa yuhyi wa yumiitu ɗin nan, Allah shine mai rayawa bayan mai raya matattu bayan sun mutu. To suna cikin shakkar wannan, ba sa shakkar Allah shine mai sama, shine mai ƙasa, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi su. Wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna khalaqahunna al-azizul alim. Wala in sa'altum man khalaqahum la yaquluna Allah fa anna yufakun. Amma abin da suke shakka yuhyi wa yumitu, Allah zai kashe, in ya kashe bayan ya kashe kuma zai sake rayawa. To nan ne suke shakka fa, suna ce a'a, idza minna kunna idza man idza kunna idza rufatan inna la usuna khalqan jadida. Bayan mun mutu mun zama kashi, mun zama kashi digegge, sannan a sake cewa wai za a sake tashi mu anya. To wannan ne suke shakka. Yal'abuna, suna wasa, banda wasa kun yarda Allah ne mai sama, shine mai ƙasa, shi yayi su, shi yayi ku. To kuma ya kashe ya raya din ne yake da wuya.
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين.
Fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin. Fartaqib innahum murtaqibun. Ka saurara, akwai lokacin da muka sa su ma su saurara. Wani lokaci ne? Yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin, ranan da sama za ta zo da hayaki a bayyane. Wannan Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu ya ji wani mutum yana wa'azi a masallaci, yana faɗin maganganu waɗanda ba irin waɗannan ba dangane da wannan aya. Yace jama'a, idan mutum yana da ilimi ya magana cikin iliminsa, in bai sani ba ya ce bai sani ba, amma mutum ya shiga cikin maganganu ya ta yin ƙarya, ya ta yin ƙarya, ba shi da kyau. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi faɗa ne da mutanen Makka, in ji Abdullahi bin Mas'udin. Ran Makka sai ya roƙi Allah, ya ce tun da suka ƙi, kamar yadda aka faɗa a baya dai, wakilahu ya rabbi inna haula'i qaumun la yu'minuna, wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran. To da ransa ya ɓaci sai ya ce Allahumma shaddid wat'ataka ala Mudar, Allah ka taka mutanen Mudar, ka tsananta musu taki, ka jarrabe su bisinina ka sinini Yusufa, ka jarrabe su da wasu shekaru irin shekarun Annabi Yusuf. Shine daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa azaqaha Allah libasal ju'i. Azaqaha Allah libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Bayan an Ubangiji ya lamunce musu, allazi at'amahum min ju'in wa amanu min khawfin. Allah ya ciyar da mutanen Makka, zai kawo musu kaya ta ko'ina, ta ko'ina za a kawo musu kaya, kuma babu tsoro a garin, kuma babu yaƙin da zai zo garin. To da suka ƙaryata wannan babban manzo da addininsa, sai ya musu addu'a, ya ce Allah ka jarrabe su da irin shekarun da ka jarrabi mutanen Yusufa da su, sab'a sinina da'aban. Wato shikenan sai Allah ya sako musu yunwa ta shekara, wato suka rasa abinci, suka rasa komai da komai abin da za su ci. Wani lokaci sai sun samu gashin zomo su hada da jini su dandaka su yi waina su ci. Sun ci kasusuwa, sun ci komai, sun ci dabbobi, sun ci komai, dama mushe abincinsu ne. To sai suka zo suka roƙi manzon Allah, suka ji labari shine ya roƙi Allah. Suka ce muna roƙon zumunta, muna roƙon zumunta, ga dangin mu suna hallaka, ga dangin mu suna hallaka. To lokacin da yunwan nan ta same su, wai da mutum ya daga ido sama saboda yunwa sai ya ga kamar hayaki ne a sama din saboda yunwa. To shine an jarrabe su da bidukhani mubinin kenan, ya kashe nasa, wato hayaki ya zo ya rufe mutane. To tun da yake maganan ta tabo fartaqi yawma tati sama bi dukhani mubin yakhsha an-nasa hadha azabun alim, akwai maganan tashin kiyama a ciki. To akwai hayaki na ƙarshen zamani. Zamanin da babu irin hayakin nan da ake da su a yanzu. Yanzu hayaki yayi sama yayi yawa, musamman wata shekara ma da aka ga wani jirgin sama na wani ɗan siyasa ɗan mutanen yamma yana yawo da jirgin sama, jirgin sama yana zana kwakwa da hayaki yake zana kwakwa din a sama, da hayaki yake zana kwakwa a sama, yana yawo yana zana kwakwa da hayaki. Sai aka ce ko shi wannan hayakin ne dama ake nufi ne.
To hayaki dai zai zo zai rufe sama kamun tashin duniya. Fartaqib yawma tati sama'u bi dukhanin mubinin yakhsha nasa, wato Allah zai kawo wani hayaki wanda zai rufe mutane, yakhshan nasa, wanda zai rufe mutane. Haza azabun alim. Kuma ko yanzu a waɗansu wurare duka irin wannan hayakin shine ake kiransa bom, ya zo ya rufe wuri, ya rufe mutane su mutu. To wannan duka abubuwa ne na alamomin tashin duniya. Yawma tati sama bi dukhani mubin, da hayaki bayyananne, yakhshan nasa, wanda zai rufe mutane. Haza azabun alim, wannan hakika azaba ce mai radadi.
ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون.
Rabbana kshif anna al'azaba inna mu'minun. Kafiran Makka da suka ga bala'i suka koma wajen manzon Allah suka ce roƙa musu Allah, Allah ya yi musu wannan bala'i. Suna ce rabbana kshif anna al'azaba, ya Allah Ubangiji ka yaye mana wannan azaba, inna mu'minuna, mu za mu yi imani. Da kuma aka yaye azaban sai suka koma kafircin su kawai yadda mutanen Annabi Musa suka yi.
أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول كريم.
Anna lahum zikri wa qad ja'ahum rasulun mubin. Anna lahum zikri wa qad ja'ahum rasulun mubin. Ta yaya bayan kuma an kama su yaushe za su zo su tuba su yi kyakkyawan tuba? A rasulun mubinun, manzo mai bayani ya zo musu ya yi bayani, sun kafirce masa, shi yasa aka yi musu wannan azaba. Idan ba su tuba ba za a sake kawo azaba.
ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون.
Summa tawallaw anhu wa qalu mu'allamun majnun. Wannan babban manzo mai bayani, tawallaw anhu, sai suka bijire masa, suka juya masa baya, suka ce mu'allamun majnunun, wato mutum ne wanda masanin sihiri, masanin bokanci, kuma mai hauka. Allah yana rantsuwa na ce wan najmi idza hawi ma dalla sahibukum ma gawi. Wannan mutumin nan naku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko kadan ba maganan bata tare da shi, sannan kuma ba maganan hauka tare da shi, ba maganan kuma cewa wa huwa bi qawli kahin qalilan ma tu'minun, wa huwa bi qawli sha'irin qalilan ma tu'minun, wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun, tanzilun min rabbil alamin. Babu hauka, babu kwata, babu sihiri, babu bokanci. A wannan littafi an saukar da shi daga Allah ubangijin talikai.
إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون.
Inna kashiful azabi qalilan innakum aidun. Za mu yaye muku azaba din ku Qurayshawa, amma da yake halin kafirai iri ɗaya ne, za ku yi hali irin na kafiran Annabi Musa lokacin da duk aka yaye bala'i sai ce kai wannan halin zamani ne, halin zamani ne, haka zamani yake. Kan masa abana darra wasarra'u, ai mutan dama haka suke, wataran jin daɗi wataran wahala, wataran jin daɗi wataran wahala, kar mu yaudaru. To shi ke sai su koma cikin kafircin su. Inna kashiful azabi qalilan, za mu yaye muku azaba din kaɗan, mun tabbata innakum aiduna, za ku koma cikin kafircin ku da rashin karɓan aikan manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam.
يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون.
Yawma nabtishul batshata al-kubra inna muntaqimun, har zuwa lokacin da za mu yi danka, babban danka ɗin nan da muka ajiye muku. Yawma nabtishul batshata al-kubra inna muntaqimun, a rannan ne za mu rama wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine aka kama su, Allah yana ce nabtishul batshatal kubra, za mu danka mummunan danka, babban danka, ana ba da tsoro. Amma da yake ainihin rahmatul rabbani yace na cikin mutanen, annabi yana ciki, ba yi wata mummunan danka ba. A iyakan yan kafirai guda 70 kawai aka kashe, aka kama 70 aka daure, iyakan dankan kenan. Amma kuma ana ta ba da tsoro, inna batsha rabbika lashadid, inna batsha rabbika lashadid, kamun Allah ina da tsanani. Amma da yake annabi yana nan, wa ma kana Allah li'azibahum anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum yastaghfiruna. Wurin duk annabi yake azaba ba ta sauka, kuma da shi suke jayayya. Saboda haka aka fito da su ma daga cikin gari mai tsarki Makka, Aka kai su Badar, wani ƙauye, aka yi mummunan dankar a can, aka kama manya-manyan kafirai guda 70, aka kashe su, aka ɗaure guda 70, aka tattara banza aka zuba cikin tsohuwar rijiya. Sai annabi ya zo ya tsaya kan gawayensu cikin tsohuwar rijiya yana ce, ya Utubatu, ya Shaibatu, ya wane, ya wane, in ni dai alhamdulillah na ga alƙawarin da Allah ya yi mini ya zama gaskiya. In ce ko kuma kun ga alƙawarin da Allah ya yi muku ya zama gaskiya, domin ya faɗa can fa in ma nazhaban nabika wa inna minhum muntaqimun aw nuriyannaka allazi wa'adnahum fa inna alaihim muqtadirun. Ko mun tafiyar da kai lahira baka ga, insha Allah za mu kama mu rama maka, in mun ga dama ku mu nuna maka kamun kai da kanka gani da idonka. Sai ya ce abin da muka yi alƙawari da su din. Sai annabi ya ce ya wane, ina kiran kafirai gawayensu, ya wane, ya wane, ya wane, ya wane, ni dai alhamdulillah na tadda alƙawarin da Allah ya mini ya zama gaskiya. In ce kuma alƙawarin da Allah ya muku kun tarar ya zama gaskiya. Sai sahabbai suka ce ya rasulullahi, kana magana da gawaye, ina gawaye za su yi magana ka? Yace wallahi ma antum bi asma minhum lima, ma antum bi asma minhum lima aqulu, ai ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, sai da Allah ba zai ba su magana izini su yi magana ba. Saboda haka daga zallan mutum ya mutu, ya mutu. To amma za a sake dawowa da shi da wata irin rayuwa, sunanta rayuwar barzaku. Duk abin da ake yi yana ji, yana ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi mini salati, mala'ika zai gaya mini in mayar masa da raddin gaisuwa. Sahabbai suka ce bayan ka rasu kashinka ya zama tahabba, ai Allah ya haramta wa ƙasa ta ci naman annabawa. To mutane kafurai ma fa in sun mutu za a mai musu da rai irin na barzaku, ana yin magana suna ji. Balle fa musulmi, balle fa shuhada'u, balle fa annabi da kansa. Duk wanda yake musu rayuwar annabawa ba bayan sun rasu, to a jarraba shi, musulmi ne amma bai da imani, don bai yarda da waɗannan ayoyin ba duka. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ya zuba waɗannan kafirin a cikin tsohuwar rijiya, sauran kuma aka tafi da su Madina, aka je aka daure su, aka yanka musu fansa, aka yi ta biya sallallahu alaihi wasallama. Bismillah.
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون. Yadda muka jarrabi kafiran nan naka na Makka, aka yi ta jayayya da su, ka tuna jayayyar da aka yi ta yi da mutanen Annabi Musa, kafiransa kenan. Ayi wannan su ce la in kashafta anna rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il, la in kashafta anna rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il, falamma kashafna anhum rijza ila ajalin hum balighu idza hum yankusun. To saboda haka irin jarrabar da muka yi wa mutanen Fir'auna, mutanen Annabi Musa kenan, shine muka yi jarraba mutanen ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wala karfatan na qabla qawm fir'auna wa ja'ahum rasulun karim. Alhali ko wani babban manzo ja'ahum ya zo wa su mutanen Fir'auna, wato mutanen Fir'auna da mutanensa kenan. Babban manzo ɗin nan shine Annabi Musa alaihi salam, domin kowane manzo rasulun aminun ne, rasulun karimun ne. Kowane annabi yana da daraja a wurin Allah, saboda haka aka ce rasulun karim.
أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Raddu ilayya ibadallahi inni lakum rasulun amin. Da ya je ya ce musu inni rasulu rabbil alamin fa arsil ma'ana bani Isra'il, fa arsil ma'i bani Isra'il. Na zo ne in isar muku da aikan Allah Ubangiji na, Ubangijin talikai, ku yi imani da shi Allah, ku yi mini biyayya, kuma ku saki ‘yan uwana daga fursuna, ku saki bayin Allah, anaddu ilayya ibadallahi. Kamar yanzu ma bayin Allah suna daure, su mutanen Falastin ɗin nan suna daure har yanzu. An sai ma'ana bani Isra'il, anaddu ilayya, ku saki, ku sakan mini ilayya ibadallahi, bayin Allah, inni lakum rasulun aminun, ni manzo ne daga Allah Ubangijin talikai amintacce, duk abin da na faɗa ku yarda da shi, babu ha'inci.
وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين.
Wa Allah ta'alu ala Allah inni atikum bi sultanin mubin. Kuma kar ku nuna wa manzon Allah girman kai. In kun nuna manzon Allah girman kai, kaman kun nuna wa Allah girman kai kenan. In manzon Allah yana isar da aika ne daga Allah, saboda haka aka sa musu sharadi su manzanni dole a so su fiye da yadda ake son rai. Ka so annabi fiye da yadda ake son ranka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da magana da Sayyidina Umaru. Sayyidina Umaru ya ce wallahi ya Rasulullah, na fi son ka akan matana da ƴaƴana. Yace tukuna Umaru, wallahi na fi son ka akan matana da ƴaƴana da dukiyata. Yace tukuna Umaru. Yace wallahi na fi son ka ya Rasulullah akan na fi son ka akan matana da ƴaƴana da dukiyata da duk mutanen duniya har raina wanda yake tsakanin haƙarƙari na. Iso yanzu ne fa ya Umar, yanzu ne ka samu imani, alana ya Umar. Saboda haka mutum yaji yana son annabi fiye da yadda yake son ransa, shine cikar imani sallallahu alaihi wasallam. Wa Allah taru Allah, kar ku nuna wa Allah girman kai. In kun nuna mana girman kai, ni da dan uwana Haruna manzannin Allah, to kun nuna wa Allah girman kai kenan, Allah fa zai nuna muku ƙarfin sa. Wa Allah ta'alu ala Allah inni atikum bi sultanin mubin. Ni in kun tambaye ni hujja, fati bi ayatin in kunta min as-sadiqin, zan kawo hujja in kun tambaye ni hujja. Fati bi ayatin in kunta min as-sadiqin fa alqiya safa idza yasubanu mubin wa naza yadu fa idza bayda'u lin-nazirin. Nan da nan sai ya saki maci sanda, sai jefa sanda, sanda sai ta juye ta zama katuwar mesa wanda ƙofar Fir'auna ta ɗaga bakinta na ƙasa yana ƙasa, na sama yana ƙofar sama. Ta sama Fir'auna, Fir'auna ya ta yin abun kunya. Aka jefa sanda ta yi haka, sannan ya fito da wani hannunsa, hannu ya zama kamar wane lantarki a haske, kuma ba wani abu ne ya samu hannun ba, a mujiza ce. To shine ayoyin da ya fara nuna musu guda biyu, kamun ya nuna musu guda bakwai a gaba. Wa laqad fatanna qablahum qawma fir'auna wa ja'ahum rasulun karim an addu ilayya ibadallahi inni lakum rasulun amin wa alla ta'alu ala allahi inni atikum bi sultanin mubin.
وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون.
Wa inni ustu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun. Da isar da aika, Fir'auna ya ce wannan mai sihiri, falanatiyannaka bi sihirin misli, to sihiri ka je ka koyo, to za mu kawo maka sihiri irin naka wanda zai mana maganinka. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin inna haula la shirzimatun qalilun wa innahum lana ghaizun. Ya aika aka kirawo masu sihiri, suka zo aka yi maganin masu sihiri. Da aka yi maganin masu sihiri, kamar yadda muke karantawa kullum dai, su masu sihiri da suka zo suka ce, shin aikin da za mu yi aikin gwamnati ne ko akwai ba da lada? Akwai ladan da za a bayar ne? Inna lana la ajra in kunna nahnu ghalibin. Qala na'am wa innakum idhan la min al muqarrabin. A lada, maganan lada, lada kai wane ma maganan lada? Ku ne manyan ministocin gwamnati na in kun rinjaye shi, la min al muqarrabin. Kace to madalla. Sai suka fuskanto wajen Musa suka ce to Musa, kai ne zaka fara jefa naka ko mu za mu fara? Qala balal ku ne za ku jefa naku kai. Dama in ana yin wasa sai ƙanana duk sun gama nasu, babba ya fito. Sai suka jefa nasu, fa iza hiya talaqahu ma yafikun. Dukkan abubuwan da suka fitar na igiyoyinsu, fa alqaw hibalahum wa isiyahum wa qalu bi izzati fir'auna inna lanahnu ghalibun. Farqi Musa asaba ya talaqahu ma yafikun fa ulqiya saratu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Suka jefa sanduna, suka zama sanduna da igiyoyi suka zama macizai masu ba da tsoro, har Annabi Musa ya ji kamar zai ji tsoro. Fa ujisa fi nafsi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal alim. Sai to ya riga san Allah, duk wanda ya san Allah fi kowa tsoron Allah, duk wanda ya san Allah ya fi kowa tsoron Allah. Har alƙawarin da Allah ya yi masa, har ƙarfafa shi da ya yi, har kos ɗin da ya masa da komai, da kafiran da masu sihiri suka jefa rasa ya ji tsoro. Fa wajisa fi nafsi khifatan Musa, sai da Allah ya ce la takhaf, kar ka ji tsoro, Jefa sandan ka ga mamaki. Da ya jefa sandan, sandan ta haɗe duk abun banza duk gaba ke ta sa sama kafirai. To da mutane masu yi suka ga maza maza suka faɗi, suka yi sujjada, suka yi sujjada, suka faɗi, suka ce amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Ai mun ji dama Musa yana ce rabbil alamin ne ya aiko shi, ubangijin talikai. To mu dai mun faɗi, mun yi sujjada, mun yi imani da ubangijin talikai. To da sun tsaya a nan sai Fir'auna ya ji daɗi, wai to sun yi imani da shi kenan. A'a, sai aka ce rabbi Musa wa Harun, ubangijin Musa da Haruna fa muke nufi, shi muka yi imani da shi din. Fir'auna ya ce a amantum lahu qabla an azana lakum, ni na kawo ku, ba za ku nemi izini a wuri na ba sai ku yi imani da ubangijin Musa ba, ai sai kun nemi izini. In ba ku yi haka ba, law qaddi anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa law sallibannakum ajma'in. In dai ba ku yi haka ba, in kun ce Musa za ku bi ubangijinsa, to zan yayyanke hannayenku da ƙafafuwanku, in daddaure ku a gindin dibinai, kowa ya gan ku a daddaure ya san wanda suka saba wa Ubangiji kenan, wai shi yana kiran kansa Ubangiji, ana rabbukum lale. To ji ku ga mamaki, wannan kissar ana maimaita mana ita a Qur'ani, tana da ban mamaki. Mutum mai mulki irin Fir'auna ya gayyato ka cikin muhimmin aiki, aka zo za a yi aiki, suka tambaya, ka ce ranka ya daɗe, wannan aiki na gwamnati ne ko ko za a biya lada? Ce a'a, lada kai wane lada, ai zan zaɓe ku ne ma ba ku manya-manyan makamai. To da suka buga suka ga dai wannan gaskiya ce a fili, nasu ƙarya ne, ba tare da shawara da kowa ba sai suka faɗi suka sujjada wa Allah Ubangiji. Ba su ji tsoron mulkin Fir'auna ba, da Fir'auna ba, ba su ji tsoron abin da za su rasa ba. Da ya ce zai kakkashe su, wancan ai ka rage mana hanya ne ma kenan kashewa, ai shi kenan, inna ila rabbina munqalibun, ai mun koma ga Allah kenan, in an kashe mu ai an rage mana hanya, dama wajen Allah za mu tafi, an rage mana hanya kenan. To wannan ya kamata kowane musulmi akan addininsa, ransa ba komai ba ne akan addininsa, ransa ya zama ba komai ba akan dai addininsa. Kaga dai Fir'auna da ƙarfin sannan sa iya su yi magudi, su yi abin nan, su yi 419, su ce wa Musa to mun ga abun naka, yanzu za mu je gida mu sake shiryawa mu sa rana. Su yaudari Fir'auna, su karɓi kuɗinsa da yawa, su koma garurukan su zauna. Suna iya yin wannan ko? Amma ba su yi ba. Suka ce tun da gaskiya su kan sun yi, sun musulunta. To haka ya kamata musulmi ya maida komi addinin su ya fi masa komi.
وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون.
Fa in lam tu'minu li fa'tazilun, fada'a rabbahu anna ha'ula'i qaumun mujrimun. Shikenan Fir'auna da mutane suka ki imani da Annabi Musa. Sai ce to in dai ba za ku yi imani da ni ba, to ku rabu da ni. Fa'tazilun. Fada'a rabbahu, sai Annabi Musa ya roki Allah ubangijinsa, ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا، ربنا ليضلوا عن سبيلك، ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Allah dai kai ka riga ka san komi. Su Fir'aunan nan ka ba su ƙarfi a duniya, ga ƙarfin mulki, ga ƙarfin kuɗi, amma ka san maƙiyanka ne, maƙiyan addini ne. Don jarraba kai wannan, ina roƙonka Allah ka halakar da dukiyarsu. Rabbana suna ala washdu ala qulub, ka daure ma zuciyoyin nasu, kar ma su tuba sai sun ga azaba ka ido da ido. Haka kuwa ya faru.
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Fasri bi ibadi laylan innakum muttaba'un. Sai da aka gama dukkan gwagwarmaya na sanda da hannu da cinye masu sihiri su musulunta, aka kuma aka yi ta jarrabar su da abubuwa iri-iri. Wala gadar na ala fir'auna bisinina wa naqsin min as-samarati la'allahum yadhakkarun. Fa idza ja'atuhum hasanatun qalu lana hadhi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa ma'a. Waɗannan bala'o'i da muka yi ta saukar musu saboda kafircin su, sannan muka aiko musu.
Ibadi laylan innakum muttaba'un, kai tafiyan dare kai da mutanenka bayina, in ji Allah. Allah yana kiran bani Isra'ila bayina, lailan ku da dare, innakum muttaba'una, za a bi ku, Fir'auna da mutanen za su bi ku. To sai suka fita din kamar yadda Allah ya ba su umarni su fita. Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna la mudrakun, qala kalla inna ma'i rabbi sayadin. Suna tafiya, suna tafiya, Fir'auna ya fito da rundunarsa ya biyo su bani Isra'ila din. Da warisa suka waiwa suka ga Fir'auna da jama'arsa da runduna, sai suka ce a'a a'a Musa, gafa mutanen miyagun fa kusa da mu. Yace a'a, inna ma'i rabbi sayahdini, ai ina tare da Allah Ubangiji. Makamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar yana magana da fasaha irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka sai suka waiwa suka ce, ya ce inna rabbi sayahdin. Shikenan sai Allah ya ce fadrib bi asaka al-bahr fanfalaqa wa kana kullu firqin ka-tawdil azim wa alzamna samma al-akharin wa anjayna Musa wa ajma'in thumma aghraqna al-akharin. Shikenan sai ya ce kar ka ji tsoro, ba za su same ka ba, wannan ruwan da yake gabanka to bayan sa Fir'auna da runduna, gabansa teku, ya za a yi? Bani Isra'ila sai suka ji tsoro. Sai Allah ya gaya masa sandan nan naka zaka buga musu hanyoyi, fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wa la takhsha. Ka buga musu hanyoyi, yanzu nan za ga yashi ya bushe, su bi hanya, kar ka ji tsoron wani za su same ka, kar ka ji tsoron ko ruwa zai maka wani abu. A'a, shikenan sai aka buga musu hanyoyi gwargwadon yawansu. Ga ruwa a tsaye kamar dutse, tsakanin ruwa ga hanya, ga dutsen ruwa ta nan, dutsen ruwa ta nan, ga hanya, ga dutsen ruwa ta nan, kuma ƙasa ta riga ta bushe, ba ta taɓa ganin rana ba tun da take sai ran nan ita wannan ƙasar. To sai aka sa musu window a ruwan saboda su riƙa ganin juna, kar waɗanda suke wannan layi su je na wancan layi ko sun halaka. Suna da window, aka window ruwa, suna ganin juna suna tafiya. Sai da suka gama fita gaba ke ɗaya, Fir'auna kuma dokinsa ya ƙi shiga, amma sai mala'ika Jibril ya yi tasawuri ya suranta, domin su mala'iku sukan surantu kowace sura da suke so. Ya zama kamar wani mutumin ƙauye mai godiya, ya zo ya cinna masa godiyarsa, bayan godiyarsa hancin dokinsa, sai godiyar sai ta ja dokin. Shi kenan sai aka shiga. Sai da suka shiga gabaki ɗaya, bani Isa sun ƙare fita, Kibda sun ƙare shiga. Yayi mamaki, yaya aka yi wannan ruwa ya zama abin mamaki? Aka ce ai ranka da ruwan ya ji kayi fushi ne, ya ji kayi fushi, ai ruwan ya ji kayi fushi ne, shi yasa yayi haka, ya ji kayi fushi. Sai ya shiga gaba ɗaya da shi da mutanensa, fa agharaqnahum ajma'in. Sai Allah ya dulmu yadda su gaba ke ɗaya. Amma kuma saboda wahami, in mutane sun riga sun cuza tsoron mutum a zuciyarsu, tsoron zai daɗe bai fita ba. Allah ce to wannan kafiri in na bashi haka, wataƙila za ta ya ya tafi wani wuri ne zai dawo. Falyawul najjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ce ga jikinka zan fitar da shi kowa ya gani, don ka zama aya ga mutanen da za su zo daga baya. Ga jikinka na fitar da shi. Ko yanzu in ka je Misra, Allah da ikon zai nuna maka gawar Fir'auna shekara dubbai, amma ga gawar Fir'auna nuna maka ita, saboda an ce za a bar shi ya zama aya ga mutane. To sai aka halakar da shi, aka tsirtar da bani Isra'ila.
واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون.
Watrukil bahra rahwa, ka bugi kogin, ka mai da shi fili ya basan, fili a buɗe, hanya a buɗe, rahawan fili a buɗe. Inda su wannan kafirai jundun runduna ce mughraquna, abun halakarwa, abun nitsarwa a cikin ruwa.
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم.
Kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim. Da suka halaka, kam taraku min jannatin wa uyun, ina abin da Fir'auna yake cewa Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun amana khairu min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin falawla ulqiya alayhi sawiratun min zahabin aw ja'a ma'ahu al-malaikatu muqtarinin. Abubuwan da Fir'auna da mutanen suke kirari da shi duka na gidaje manya-manya, gadaje manya-manya, kujeru manya-manya, kayan alatu iri-iri, sun basu kam da yawa suka bar waɗannan abubuwa. Kam taraku min jannatin, suka bar gonakin gadi na iri-iri, gonakin abinci iri-iri, uyunin magudanar ruwa iri-iri na abin sha'awa sun bari da yawa. Wa zuru'in, sun bar gonaki iri-iri da yawa akan Nil. Wa zuru'in wa maqamin karim, da gidaje da wuraren shaƙatawa masu daraja, duk sun mutu sun halaka cikin ruwa sun bar waɗannan. Wa aurasnaha bani Isra'il, duk waɗannan abubuwa mun gadar da su mutanen da suke renawa da. Wa aurasna alqauma allazina kanu yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Mun gadar da bani Isra'ila waɗannan abubuwan duka gabaki ɗaya, ba ma wai gidajensu da gadajensu da kudadensu da kayan alatu da gonaki kadai ba, a ƙasar ba gabaki ɗaya mun gadar da ita wa bani Isra'il.
ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Wa na'amatin kanu biya bakin, da ni'imomi da yawa wanda suka zamo suna jin daɗi, suna jin daɗi, suna kakaci a cikin su, duk gaba da sun bari sun baro bani Isra'ila. Lokacin da dalilin fitan kakan Shehu Tijjani daga Madina wanda muka yi magana kwanan baya, hijira tana da shekara 145 cikin wata, lokacin da Abu Ja'far al-Mansur shine shugaba. To ka'ida lokacin da Banu Umayyata su ne masu wahal da Banu Hashim, ɗauri duka, ɗauri duka, kisa, domin saboda tsoron mulki. Idan an ce wannan jikan annabi ne, wannan kuma jikan wuri sahabi ne, sunansa Amr ibn al-As. An ce kuma zaɓe za a yi ya zama shugaban gwamnati, wa za ka zaɓa kai musulmi? Jika, kai ma ka sani jika annabi. To ba sai ka gan shi ba, yana kurkuku ko yana kabari, ba a barin sa fili. Aka yi wajen wata 1000 ana wannan abu. Bayan wata 1000 ya ƙare, to sai Banu Abbas suka fito, suka yi ɗamara da makami da komai da zubar da jini, suka ƙwace mulki a hannun Bani Umayyata, su Banu Abbas. To da Banu Abbas suka kama, sai Banu Hashim suka ce alhamdulillah, yau kan lamari ya dawo gida, tunda ƴan uwanmu ne su ma Hashimawa ne, mu Hashimawa ne, abu ya dawo gida. Suka numfasa suna tsammani za su yi sauƙi, za su samu sauƙi. Har yanzu irin ta jiya ne. Don Allah ga jikan Abbas, ga jikan Annabi Muhammadu, an ce ka zaba, wa za ka zaba? A kai ma ka sani jikan Annabi Muhammadu kai, to ba sai ka gan shi ba. Aka yi ta kamu, ana ɗauri ana duka, ana ɗauri ana duka. To da abun yayi tsanani, sai aka haifi wani gwarzo sunansa Muhammad Nafsu Zakiya, dan Abdullahi Kamil, dan Hassan na biyu, dan Hassan na farko. Suka ce kai ya kamata ka zama mahadi, domin sunanka Muhammad, sunan ubanka Abdullahi. Dama an ce ai Muhammad dan Abdullahi shi zai zama mahadi, kuma an ce jikokin Fatima su ne mahadi, to kai ne zaka zama mahadin mu, ka kwatan mana haƙƙin mu. Muhammad Nafsu Zakiya sai ya damara, ubansa yana kurkuku, ɗan uwansa suna kurkuku, kowa da kowa irin suna kurkuku. Sai ya fito saboda shawarar da aka bayar. Ya fito sai aka kama sarkin Madina wanda gwamnatin Abu Jafar ta nada, a kama shi aka ja tube shi. Sai Abu Jafar ya aiko takarda, yace na ji kun yi tawaye kun tube gwamna na, to ku saurari abin da zai samu ‘yan tawaye, yadda Allah ya ce innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'aluna fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Kun ji da abin da Allah ya ce za a yi wa ‘yan tawaye, ko a kakkashe su, ko a tsitsire su, ko a yanke hannu da kafa, ko kuma a sa su kurkuku ba iyaka. Ku saurari wannan. Sai Muhammad Nafsu Zaki ya sake rubuta takarda, ba ya ja masa aya ba, shi kuma ce bismillahir rahmanir rahim, tasimim tilka ayatul kitabil mubin, na naqussu alayka hasan tilka ayatul kitab, na naqussu alayka min nabi Musa fir'auna bil haqqi liqaumin inna fir'auna ala fil ardi, inna fir'auna ala fil ardi وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي إنه كان من المفسدين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهم ما كانوا يحذرون. Dama ai kai fir'auna ne, Kai Abu Jafar, to lalle lokaci yayi Fir'auna a kama shi, Fir'aunan da alafiyar da ya nuna ɗagawa da girman kai a bayan ƙasa, ya kakkama mutane alal baiti, ya daddaure, ya daddaure. To lokaci yayi da Allah zai mayar wa mutanen nan haƙƙinsu. Yayi maganganu, yayi maganganu irin waɗannan, sai wancan ya aiko takarda ce, wani haƙƙi gare ku, wani haƙƙi gare ku, wani haƙƙi gare ku? Lokacin da annabi ya bayyana, ya samu ƴan uwan babansa mutum huɗu, biyu sun zama musulmi, biyu ba su zama musulmi ba. A cikin biyun da suka zama musulmi, ɗaya kakana ne. A cikin biyun da su zama musulmi ba, ɗaya kakanka ne. Wani haƙƙi gare ka? Kawai don mutum ya danganta da mace sai ya zama wani abu. Mu da namiji muke dangantuwa, ba da mace ba. Ya aiko da wannan takarda, shi ma ya sake aikawa. Daga nan tun daga Rajab aka soma wannan takardu, Shaban, Ramadan abu ya zama yaƙi, aka zo aka kashe Muhammad Nafsu Zakiya, aka kakkama ƴaƴansa, wasu suka gudu, shine ɗaya bi ta Morocco ya je ya zama shine ya fi Shehu Tijani radiyallahu anhu. To mutanen da suke da rauni Allah ya ƙwace ƙasa ya mayar musu. Bismillah.
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك
بني إسرائيل.
كذلك وأورثنا قوما آخرين.
Haka dai yadda ka ji ya Rasulullahi, kazalika wa awrasnaha qauman akharin. Wannan abubuwa duka mun gadar da su waɗansu mutane, mun maka bayanin waɗansu mutane. Wa awrasnaha bani Isra'il fado mushrikin, mun gadar da bani Isra'ila waɗannan abubuwa da suka bari duk gabaki ɗaya, sallallahu alaihi wasallam.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا
منظرين.
منظرين.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. Mutanen Fir'auna da Fir'aunansa sun halaka, an yi asara, amma an rasa mai kukan wannan asara. Sama ba ta yi kukan asaransu ba, ƙasa ba ta yi kukan asaransu ba. Manyan mutane masu yawa irin Fir'auna da mutanensa su halaka, ai an yi asara, amma aka rasa mai kukan wannan asara. Sama ba ta yi kukan asararsu ba, ƙasa ba ta yi kukan asararsu ba. Don mutanen da suke bautan Allah, saboda haka ne in an yi farilla akan ɗaga a koma a yi nafila wani wuri, saboda ƙasa wannan ta yi maka shaida ka yi sallah, wancan ma ta yi maka shaida ka yi sallah. To wuraren duk da kai ibada, ran da ka mutu sai su ta kuka, bawan Allah nan da yake ibada kan mu ya mutu, su ta kuka, su ta kuka wuraren da kake ibada. Sama kuma ta inda aikin ka yake tafiya, shi kuma bai ga aikin ka ya shigo ba, ce yaya ai mutumin ya rasu, shi kuma ya ta kuka, kukan asaran kayan ibadan ka da yake bi ta wajensa. Shi to su Fir'auna ba su yi aikin kirki ba a bayan ƙasa, balle ƙasa ta yi kukan asararsu, ko ba su shigar da wani aiki mai kyau sama ba, balle sama ta yi kukan mutuwarsu. Fa ma bakat alaihim sama'u wal ardu, sama da ƙasa ba ta yi asararsu ba, ba ta yi kukan mutuwarsu ba. Wa ma kanu munzarina, ku ba dakata musu.
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين.
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين. Ya Rasulullah, kai haƙuri, lokaci yana zuwa, fartaki, ka dakata, ka dakata, yadda nace ka dakata, ka dakata. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين, ai ka riga ka ji yadda na yi wa manhum ashaddu minhum batshan, wanda suka fi su ƙarfi ba, ka ji yadda na yi da su, balle waɗannan miskinai wanda ba su da iko su da soja 1000, komai yunkurin da suka yi ba sa da soja 1000, sai sun yi gayya a waɗansu ƙasashe. To bani Isra'ila min al-azabil muhini, haƙiƙa mun tsiratar da bani Isra'ila, mutanen Annabi Musa, min al-azabil muhini, daga azaba mai wulakantarwa. Su ne aka mai da su bayi, su ne masu fasa duwatsu, su ne masu sassaka, su ne masu ƙira, su ne masu dukkan miyagun ayyuka su suke. Duk da haka kuma sai a kama akan abun banza a ɗaure su, a kai su kurkuku. To wannan azaba mai wulakanci duka Allah ya tsiratar da bani Isra'ila waɗannan azaba. Albishirinka ya Rasulullah, kai ma Allah zai tsiratar da mutanenka wannan irin azaba wanda ake wasu Bilalu, su Ammaru da sauran waɗanda kafirai suke musu azaba.
من فرعون إنه كان عاليا
Min fir'aun innahu kana aliyan min al-musrifin. Azabin muhin ɗin nan azaban fir'auna ne fa, azabar da suke samu daga fir'auna. Kai, fir'auna akwai manya, in ji Allah. Fir'auna babba ne, innahu kana aliyan, maɗaukaki ne, min al-musrifin, daga cikin masu banna. In an ambaci masu banna duka, shine babban mai banna. Aliyan min al-musrifina shine babban maɗaukaki a cikin masu banna, shine babban masu banna fir'auna. Wata rana Iblis ya zo ya kawo masa gaisuwan ban girma, shedan ya kawo masa gaisuwan ban girma, ce ranka na so ne maka gaisuwan ita, wane ni? Ai a cikin albarkacin ku muke da abin da muke. A wane ni? A wane ni? A girma na zo baka in gaishe ka ne gaisuwan ban girma. Sai Fir'auna ce wane ni? Ai a cikin albarkacin ku muke yin duk abin da muke yi. Nace a ai kafi ƙarfi na, kafi ƙarfi na, kafi ƙarfi na. Ni da nake ce inni akhafu Allah rabbal alamin, in wuri yayi wuri naka ce ina jin tsoron Allah ubangijin talikai, karko da kake kirari kace ana rabbukum ale, ni ne ubangijin ku maɗaukaki, ai kafi ƙarfi na. Sai Fir'auna ya ce a ganin ka dai, ni dai a gani na duk abin da Allah ya taba mugu kamar ka, duk abin da muke nan kake koya mana. Kai kuma yanzu a ganin ka har kai cappa ka ce na fi ka mugu, na fi ka muni. Ita wannan haka yake. Eh to Allah a ma'ana salisu a duniya muna da wani na ukun mu. Yace man akala dunya bi tariqil akhirah, wanda ya nuna mutane addini don ya ci duniya kawai, ba ruwansa da addini. Wanda ba ruwansa da addini amma sai ya nuna addini ne ya ci mutane, to sai ya nuna addini don ya ci mutane, ba ruwansa da addinin. To wannan shi na ukun shaytan da fir'auna, man akala dunya bi tariqil akhirah.
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
ولقد اخترناهم على علم على العالمين. ولقد حقيقة اخترناهم, kada ku mance ni ɗin nan dai in ji Allah, ni ne nake ce muku ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alamin. Ni ne na yau bani Isra'ila ni'ima na fifita su a cikin kabilun duniya da aka fidda annabawa cikin ta kaman kabilar Yahudu. Babu waɗanda aka ba su mulki kamar Yahudu kamun ala'ance su ɗin. Qad ja'akum rasuluna yubayyinukum ala fatratin min ar-rusul an taqulu ma ja'ana min Bashir wa qala Musa li qawmi ya qaumi zkuru ni'matallahi alaykum iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa ataykum ma lam yuti ahadan min al-alamin. Ya bani Isra'ila, wajibi ne ku gode wa Allah lokacin da Allah ya mai da ku, ya ɗebi ya sa annaba da yawa a cikin danginku, ya ba ku mulki, ya ba ku fiye da abin da ya ba kowa a duniya. Ya kamata ku gode wa Allah. Shine Allah yake cewa wa laqad ikhtarnahum ala ilmin ala alamin. Su waɗannan bani Isra'ila a lokacin tukunna ana shiri, ba su bijire wa Allah ba. Mun fifita bani Isra'ila, mun zaɓe su a cikin alam, wato a cikin halitta, amma alami zamanihim. Wannan duka tun daga Adam har kawo zamanin Annabawa babu jama'a masu daraja kamar su bani Isra'ila, domin jikokin Annabi Ibrahim ne, sun gaji girma. To amma tun da Annabi Muhammad shi ma jikan Annabi Ibrahim din ne, ya zo aka bashi Qur'ani, aka bashi kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, shine shugaban dukkan al'umma fiyayya wadda ba kamarta a duniya. To sai ta soke wancan fifita na bani Isra'ila din. Amma ko yanzu in bani Isra'ila ya musulunta, to sai ya fi sauran musulmi daraja, don Allah zai bashi lada biyu ya ba sauran waɗanda ba su ba lada ɗaya. Yutikum kiflaini min rahmatihi.
وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Wa atainahum min al-ayati ma fihi bala'un mubin. Hakika ko mun ba su ayoyi wanda yake akwai jarraba bayyananne a cikin ayoyin. Jarraba din shine daga baya an ɓata tsakaninsu da Allah, sun ɓata, suna yin rashin kunya a fadan Allah, har ta kai su lokacin da Allah ya umarni a je yaƙin Jababirawa, suka ce wa Annabi Musa, mun sa an je an dubo mana mutanen da kace za mu je mu yaƙe su, amma an ba mu labari katti ne, mu ba za mu iya yaƙa su ba. Lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, fa yakhruju minha fa inna dakhilun.
In dai ka ce mu je garin mu yaƙe, sai dai ka yi annabcin naka su fita su bar garin ba, amma matuƙar suna garin mu ba za mu je mu yaƙe su, manya manya ne. A sai Annabi Musa yana musu faɗa, kar ku yi wa Allah haka, kar ku yi wa, suka ce fa zaban da rabbuka faqatila inna hauna qa'idun. To shi kenan, kai da Allah kan, kai da Allah Ubangiji mu kaga nan ba za mu bar nan ba. Shikenan, shi Allah ba a wasa da shi. Sai Allah ya bar su a wurin, ya ba Annabi Musa haƙuri, ya ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'sa lil qawmil fasiqin. Shikenan, na sa musu dimuwa inda suka nuna nan, duk inda suka yawo sai sun dawo inda suka nuna nan. Za su zauna shekara 40 ba su gane hanyar gari ba. Ga cikin shekara 40 ɗin nan sai aka nuna musu ayoyi, ga dai sa su ɗimauta bala'i ne mummuna, amma kuma da yake akwai manyan mutane tare da su, saboda darajar Annabi Musa, kullum gari ya waye za a kawo musu nama daga fadan Allah, naman kuma naman cila, wato soyayye, a kawo musu abin sha, abin sha din kuma mando ne, wato yafi irin kwalaben da muke sha yanzu na su Coca Cola, su Fanta, yafi su zaki. Kullum sai an kawo musu abinci da abin sha daga fadan Allah shekara 40 ɗin nan kullum, saboda darajar Annabi Musa da Haruna da Yushau da sauran duk suna cikin su, darajar su ya sa aka yi wannan. Ko bayan nan an musu inuwa, duk inda suke yawon nan babu rana, an sa musu inuwa tana bin su, tana giza-giza suna bin su, suna musu inuwa. Ko tun da suka bata shekara 40 ɗin nan, ko kwarkwata rigar su ba ta yi, balle ta yi dauɗa, balle ta tsufa, balle ta zama tsumma. Aikin kenan dai tafiya saboda darajar Annabi Musa. Su wannan bayin Allah sun sha wahala saboda hada zama da miyagu, su ko miyagun nan sun sha daɗi saboda hada zama da mutanen kirki. Kamar dai yadda duniya take kenan dama, an haɗa mutane, ga masu gyambo ga masu turare. In gyambo ya bugo wari, in turare ya bugo kamshi. Na mai karɓar da riga tun wa na mai la ya tuma fi bala'un mubin. Mun ba su abubuwan mamaki iri iri wanda yake akwai jarraba iri iri a ciki, bala'an hasanan da bala'an sayyi'an. Riga za ka shiga ko nawa ne? Ko biyu ko? To riga Tijaniya fa in an shiga ba a fita, ɗaukar alƙawari tsakani da Allah. Allah ya ce sai wanda yake so, faman sha'a attakhadha ila rabbi sabila, wasu kurima rabbika bukratan wa asila, har zuwa faman sha'a attakhadha ila rabbi sabila. Sai kuna so, in kuna so ku ɗauki hanya har zuwa ga Allah, in ji Allah. To fa in an shiga ba a fita saboda nuzuri ne, wal yufu nuzurahum. Ko ba hada Tijani da wata dariƙa, ba a ziyarta wasu waliyai, ziyara bara ne, sai wanda baya da gata ke zuwa gidajen mutane ya bara. Kuma za a kula da sallah, riƙa yin ta cikin jama'a, an samu jama'a kirki. Kuma za a yi wa iyaye biyayya, kuma za a yi jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a in an samu mutane, kuma ba a shan taba. Kun ɗauka? Na ba ku ɗariƙa Shehu Tijjani. Na ba ku ɗariƙa Shehu Tijjani. Ku ji a koya muku yadda ake lazumi da wazifa da zikirin juma'a.
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين.
Inna haula'i yaquluna in hiya illa mawtatuna lule wa ma nahnu bimunsharin. To mutanen ka kuma ya Rasulullahi, kafircin su abin da yake damun su, wai su in an mutu wai ba za a tashi ba. In hiya illa mawtatuna lule, ba wata mutuwa da za a sake, daga mutuwa ɗayan nan shikenan an mutu, ba wanda zai tashi, ba za a tashi ba. Wa ma nahnu bimunsharin, mu ba za a tashe mu ba, in mu wai ba za a tashe su ba, sai ka je su suka matar da kansu. Wa ma nahnu bimunsharin, mu ba za a tashe mu ba. A'a, za ku mutu za ku tashi. Suka ce yaya mun zama kashi, mun zama ƙasa, mu sake tashi sababbin mutane? Ai zamin na kunna turaban izaman inna lahu usa khalqan jadida. Qul kunu hijaratan aw hadida. Gaya musu su zama duwatsu da bakin ƙarfe ko wani abu ma wanda ba zai saurari ya zama mutum ba, su zama, Allah sai ya tashe su.
Da farko ina roƙon Allah ya ƙara ma Shehu lafiya da karama. Allah ya ƙara masa yawancin kwanuka. Malam, na ji wani mai tafsiri a wannan lokaci yana cewa wai duk wani musulmi wanda bai tsaya akan karanta salatul Ibrahimiyya kawai ba, to azalimi ne. Menene gaskiyan wannan bayani?
Zalika mablaghu min ilmi, iyakan iliminsa kenan. Dalailu fa, ai dalailu salatoci ne na annabi aka tara a wurin. Salati shi ba shi da doka.
Ko yau ɗin nan ka kirkiri salati, sai a nuna malamai shi salati fa iyakarsa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Daga bayan ka ganawa ka karo alaye da sahabbai, don annabi ya ce kar a yi masa guntuwar salati. Da ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ka gama salati, sauran duk kirari ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin kama sallaita kaza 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 kaza. To salati Ibrahim ai ba shi kadai ne salatin da aka rubuta wajen annabi ba. An rawaci salati wajen annabi ya kusan 40 a cikin hadisi. Ko ba sa doka cewa banda salatin da annabi ya kawo ya faɗa kar ai wani ba, ba kaman Qur'ani ba ne. Saboda haka ba su yi karatu ba, su je su yi karatu sun ki, sun dawo sun zauna suna ta zagin karatu da malamai. Ba wanda ya isa ya ce abu kaza ba shi da kyau a musulunci sai ya kawo aya ko ya kawo hadisi. Ba wanda ya isa ya ce abu kaza haramun ne sai ya kawo ayan da inda Allah ya ce haramun din ne. Su ne suke kawo man, su ne man adasa fi amrina hadha ma laysa minhu, shi yasa suke da raddun a hannunsu.
Ina neman ƙarin bayani akan makamin mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mahaifan manzon Allah bayin Allah ne waɗanda Allah yake so. Duk duniya ba matar da Allah ya bata babbar ajiya irin Amina mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wata aba ce wadda bata da kyau wajen Allah, Allah ba zai bata wannan babban ajiya cikin ta ba. Dukkan mazaje babu namijin da Allah ya bashi babbar ajiya irin Abdullahi wanda ya aifi manzon Allah. Da bashi da kyau da Allah ba zai kawo wannan babban ajiya ya ajiye shi wurin ba. Ai Makka ma Allah ya ce bai yadda mushriki ya je Makka ba don kar ya je kusa da harami. To shine Allah zai bar Abdullahi yana wani abu amma ga annabi a cikinsa, ko kuma Amina tana wani abu ga annabi a cikinta, bayan Allah ce kafiri ya je Makka ma an hana, balle je kusa da annabi. Su bayin Allah ne waɗanda suke sun rayu a zamanin fatara. Allah bai aiko wani annabi suka ki ai wa ba kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula.
Na ji wani malami yana cewa idan matan mutum ba ta da lafiya sai ɗauke ta maida ta wajen mahaifanta, su za su lura da jinyarta har sai ta warke sannan ya a dawo da ita wurin.
A wannan mutumin bai dubi littattafan musulunci ba, littattafan kansa ya duba. Ma mace ran da ya aurar da ita wajen mijinta, komai nasu na haƙƙin mijinta ya koma, komai nata haƙƙinta yana kan mijinta sai ran da suka rabu.
Alhamdulillah.
To Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah karya kafirci, Allah taimaki musulunci, Allah karya zalunci, taimaki adalci, Allah karya ƙarya, taimaki gaskiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ji mu, Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah saka shi mu da alheri. Allah ji musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah biya bukatunmu da bukatun waɗanda muke musu addu'a, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alherin duniya da na lahira, Allah ke mu sharrin duniya da lahira, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ke musulmin duniya gabaki da balle fa musulmin Annabi sallallahu alaihi wasallam, balle musulmin Najeriya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah.
Fatiha da salatul
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. كنت أدعى كنت أدعى.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.